Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma insha Allahu za mu kawo muku shiri ne akan amfanin ruwan ganyen itacen goba guda 11 a jikin mutum da wasu illolinsa guda uku. Wani likita mai suna Dr. Ademola ya yi kira ga mutane da a riƙa dafa ganyen gwaiba ana shan ruwansa kamar shayi akai-akai, cewa yin haka na inganta kiwon lafiyar mutum. Ademola ya ce banda haka, shan jiƙon ruwan ganyen itacen gwaiba na ƙara ƙarfin gaɓɓan namiji. Ga amfanonin nasa guda 11 kamar haka. Na ɗaya, rage ƙiba. Shan ruwan ganyen itacen gwaiba na taimakawa mutum wajen rage ƙiba a jiki. Na biyu, yawaita shan dafaffen ruwan ganyen itacen gwaiba na ƙara mutum, wato na kare mutum daga kamuwa da cututtukan da ke kama zuciya. Na uku, dafa ganyen itacen gwaiba da karas na ƙara ƙarfin, wato na ƙara ƙarfin gaban namiji a lokacin mu'amalar aure. Sannan na huɗu, ruwan ganyen itacen gwaiba na kawar da cutar siga, wato diabetes. Na biyar, yana taimakawa wajen kaifafa ƙwaƙwalwar mutum. Na shida, ganyen goba na kare mutum daga kamuwa da cutar daji. Na bakwai, yana taimakawa wajen kawar da ciwon ciki, atini da gudawa. Na takwas, ganyen goba idan aka haɗa shi da mai yana inganta kyan fatar mutum. Na tara, yana ƙara tsawon gashi. Na 10, yana taimakawa wajen samun barci, musamman ga waɗanda ke fama da rashin yin barci da daddare. Na 11, ganyen goba na inganta ƙarfin garkuwar jikin mutum domin daidai da mura ganyen na kawar da ita. Na 12, yana maganin ciwon haƙori idan ana yawan kuskure baki da ruwan, kuma yana kawar da warin baki. Likitan ya ce amfani da ganyen goba ta hanyoyin da bai kamata ba na cutar da kiwon lafiyar mutum. Ya yi kira ga mutane da su tabbatar sun dafa ganyen gwaiba kafin su sha ruwan domin gujewa matsaloli. Ga wasu matsalolin da ka iya faruwa idan aka yi amfani da ganyen gwaiba ta hanyar da bata kamata ba. Na ɗaya, kada a baiwa mai ciki ruwan ganyen goba ta sha, domin haka na iya cutar da ita da ɗan da ke cikinta. Na biyu, kada a haɗa maganin bature da ruwan ganyen goba a sha. Na uku, yawaita shan ruwan ganyen goba na hana abinci narkewa a cikin mutum, a sha shi sannu-sannu. Masu sauraro, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu, inda muka kawo muku bayani akan amfanin ganyen goba guda 11 a jikin ɗan adam. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.